Amma abin bai zo musu da daɗi ba. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta maida musu hari, ta ragargaji sansanin sojojinsu da ke Dubai da kuma wanda yake Bahrain. Ta ragargaje su iya ragargaza, kuma ta ragargaji jiragen ruwansu da yake bakin ruwan Oman, kuma ta koma gefe ta yi shiru. Sannan kuma ta ruga da gudu ta je Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ba ta yadda ba, me yasa ana cikin sulhu ƙasar Amerika ta kai mata hari? Wato jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta zame musu a wuya, sun rasa yadda za su yi. Su kama ta su mutsike ta ba za su iya ba, su mata dukan kawo ba za su iya ba, kuma idan suka yi dukan, idan ta mai da dukan sai ya ragargazar da nasu. Wallahi Jamhuriyar Musulunci ba irin jiya bace, amma duk da jiya sun sammaci Jamhuriyar Musulunci ne, sun kai mata hari a daidai lokacin da ƙasar mamaya ita kuma ta kai hari Labanan kenan. Jiya sun kai wa Jamhuriyar Musulunci ne don su ɗauke mata hankali a daidai lokacin da suke tunanin cewa za su kai hari a kudancin Beirut, saboda sun san Jamhuriyar Musulunci za ta mai da martani. To a jiya sun kai can ɗin, amma kuma na Iran abin da shirin da Jamhuriyar Musulunci ta yi musu ya ba da mamaki sosai. Ta da gargaji jiragensu, kuma ta da gargaji bare bare ɗinsu da yake dai Bahrain da kuma wanda yake Qatar da wanda yake Dubai, a daidai lokacin da wa'annan ƙasashen suke tila kuɗi, suke zuwa suna roƙon Iran cewa kar ta kai musu hari, daga yanzu sun janye hannunsu. Sun yi tunanin irin ta dace. Wato su mutanen nan fa ba wanda ya gama da su duk duniya ya san su waye ne su, ya san halin su, ya san kuma ko dariya suka yi, Jamhuriyar Musulunci ta san ma'anar dariyar. Na rantse da girman Allah, ko kallanta suka yi ko magana suka yi, Jamhuriyar Musulunci sai ta fassara magana abin da suke nufi. Shi yasa kawai suna yi tana yi, suna yi tana yi. Jamhuriyar Musulunci ta kai musu hari jiya, ko kuma ce sun kai harin jirgi, jirgin ma ba ma na American bane, amma mi da umarnin ƙasar America suka umarci wannan jiragen su wuce, aka kai ma hari. Nan take suka kai hare-hare, suna ganin cewa za a sha banza. Nan take Iran ta ragargaji jiragen da suka kai mata hari din, ta ragargaje su. Bata tsaya nan ba, ta kai Bahrain, kuma ta kai Dubai, ta yi raga-raga da base ɗinsu, kuma sannan ta ruga Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce abu kadinta, me yasa aka yi mata haka? Sannan kuma ita ce ta ci nasaran fa, amma a hakan ma wannan ma sai an biya ta asarar da aka yi mata. Sannan an ga dama a yarjejeniya, idan ko ba a ga dama ba a zo a ci gaba da faɗa. Kuma sannan yarjejeniya ce za a yi idan kuka man. Shi yasa muke gaya mutane cewa wannan ba fa yarjejeniya ba ce, wannan kawai a zauna a sha shayi ne, a ƙara wa Iran kuɗi, a ƙara mata kuɗi, kuma sannan a bata damar da aka hana ta a da, ba dan Allah ba. Amma abin da suke so su yi mata ɗin ba za su iya ba. Su suna so su yi amfani da sulhu ne, su yi kamar irin abin da suke yi a Labanan, da sunan sulhu su kai hare-hare, da sunan su yi abin da suke yi a Gaza, da sunan sulhu su yi kai hare-hare. An samu nasarar Labanan da nasarorin dakarunmu na Gaza, ba akan komai aka same su ba, akan ni akan sulhu ake yaudarar su duka, shi yasa aka samu nasara akan su. To kuma Iran
Wato jama'a, ƙasar Amerika ba ta daddara ba, ta ƙara komawa ɗaukar fansa, wanda a yanzu maganar nake muku ana nan ana ta kai manya-manyan hare-hare, musamman a cibiyoyin sadarwa da kuma cibiyoyin air defense wanda yake bakin ruwan Hormuz na Jamhuriyar Musulunci, da shi bakin ruwan Hormuz da kuma wasu tsibirrika wanda dakarun Jamhuriyar Musulunci suke kula da shi wajen girke abubuwan kariyansu da kuma abubuwan na'urorinsu, wanda a yanzu haka labarin da yake zuwa mana, ana nan ana ta fafata wuta. Amma fa nan take Jamhuriyar Musulunci bata tsaya wata wata ba, ita ma ta fara kai muggayen hare-hare daga lokacin da ƙasar Amerika ta fara kai wannan hare-haren. Wai kun san me yasa ƙasar Amerika ta dawo? Kuma me yasa ta kasa haƙuri? Wato ƙasar Amerika ana yi mata ki bani tuwo in baki manda ne. A daidai lokacin da jiya ƙasar Amerika ta kai hare-hare wannan tudun, wanda su a tunaninsu iya wannan jiragen ƙasar a Jamhuriyar Musulunci za ta yaƙa, inda Jamhuriyar Musulunci daman ta gaya musu cewa idan kuka yi mana hari ɗaya fa, to ku sa a ranku za muku hari 10 ne. Bayan Jamhuriyar Musulunci ta yi daga-daga da jiragen da suka kai mata hari jiya, to bata tsaya nan ba, ta kai hare-hare wato Bahrain, wanda a yanzu haka ba a san iya adadin sojojin da suka mutu ba da kuma kayayyakin faɗan Jamhuriyar Musulunci wanda ta tara su a daidai lokacin da ake yunkurin yarjejeniya. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a Bahrain kaɗai ba, ta kai manya-manyan hare-hare a Dubai, nan ma an ce ta yi mugu-muguwar ɓanna, wanda har yanzu ƙasar Amerika bata fito ta faɗi iya adadin ɓannar da aka yi mata ba, ba wai ta makamai ba, ta rayuka, saboda ta ebi sojoji ta kai wannan gurin ta jibge su a Bahrain da kuma Dubai. A cewar jamhuriyar ma wasu kafafai sun ce ba a san iya adadin sojojin Amerika da aka kashe a jiya kaɗai kaɗai ba. To wannan ne ya fusata.
Ƙasar Amerikan ta ɗau yunƙurin ɗaukan fansa da jirage sama da ƙwaya 30 a yau ɗinnan, wanda a yanzu haka suna nan suna ta fafatawa, wanda ba su samu nasara ba. Iya defense ɗin Jamhuriyar Musulunci da yana ta karewa, su kuma sun ce za su ɗauki martani kamar dai yadda Jamhuriyar Musulunci ta sanar da cewa idan kuka mana ɗaya, to 10 za mu muku. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ina masu cewa sulhun nan zai je wani guri? Mu mun tabbatar da sulhun nan ba zai je ko ina ba, saboda abinda suke a Jamhuriyar Musulunci da suka sani jiya ba ita ce a yau ba. Wato ta san su kuma tana kallon su, kuma idan kuka yi mana za mu yi muku ne. Ba za ku riɗe mu da yarjejeniya ba, da sakar mana kuɗaɗen mu, da buɗe mana hanyoyi, sannan ku ci mu da yaƙi. Duk yanda kuka ɗauke mu, to haka muke. Idan kun zo da laluma, a zaune muke, ku zo mu zauna. Idan kuma da tsiya muke kuka zo, to fa wannan karin ma a zaune muke, a tsaye muke, ku zo mu buga. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su da arnan da Yahudawan, a murtsuke su, a gama da su idan ba masu shiruwa ba ne.
Daidai lokacin da aka ware wasu bataliyoyin sojoji wajen tura su wasu yankuna a kudancin Lebanon kenan, inda ake fafatawa da dakarun ƙasar mamaya da kuma dakarun mai nasara. Wannan jami'in ya rubuta wani dogon sako ma Netanyahu kenan, shugaban ƙasar Amerika, a daidai lokacin da yake jan kunnensa a irin masifa da bala'i da yake sa sa kuma da ya sa 'yan uwansa sojoji, wanda ya buƙaci cewa shi ba zai tafi wannan yaƙin ba, saboda ya san da cewa idan ya je ba dawa zai ba. Inda ya lissafa abokanansa da 'yan uwansa wanda suke waya da su a daidai lokacin da suke gun fafata wannan, kuma suke ba sa labarin irin masifar da mutuwar da suka gani, wanda kuma suke gargaɗansa cewa duk yadda aka yi karka sake ka zo nan, saboda idan ka zo nan tamkar ka kawo kanka inda zaka mutu ne. Wannan jami'in ba hanyar da bai ba domin ya zame ya gudu, ya ga ba a tafi da shi wannan yaƙin ba, amma ya gagara. To a daidai wannan lokacin ya rubuta doguwar wasiƙar da ta sa a yanzu haka ana nan ana gudanar da zanga-zanga kuma ana tsine wa Netanyahu. Ya tura masa sako ga irin asarar da suke yi da sojojinsu, da kuma rashin nasara da suke samu, da kuma ƙudurin nasarar da suke ganin za su samu, inda ya tabbatar da cewa maganar nasara babu. Wa'annan mutanen sun fi ƙarfinmu. Sannan kuma muna so ka gane cewa fa Lebanon ba Gaza ba ce. Lebanon ba Gaza ba ce. A Gaza ne muke da damar da za mu yi abin da muka ga dama, amma Lebanon fa ta fi ƙarfinmu sosai. Ba abin da ya cancanta ka yi irin ka haƙura da wannan yaƙin, ka zo a koma teburin sulhu. Inda wannan sojan bayan ya gama dogon rubutunsa ya tura wa shugaban ƙasar, kuma ya tura a ƙasar, kuma ya tura iyalansa, daidai lokacin da ake yunkurin fita ya zagayo ya zo da baya rataye kansa, ya rataye kansa, ya mutu baki ɗaya. Amma har yanzu ƙasar mamaya bata fitar da labarin wannan bawan Allah ba, sannan kuma ba a fitar da bayanansa ba sai bayan mutuwarsa, a daidai lokacin da aka tura sauran bataliyoyinsu wajen ƙoƙarin yadda za su yi dai su ƙwace wannan kudancin Lebanon ɗin, inda ba abin da suke samu sai zubar da sojojinsu da kuma kawo gawakinsu da kuma nuna duniya cewa su suke yin nasara. To Ubangiji Allah sa mu dace. Kai da kaga ganin wannan sojan, mutumin da zai rataye kansa tun kafin a kai sa yaki, ka tabbatar da cewa wallahi a cikin masifa suke, sannan kuma babu nasara, kawai ana koyo duniya ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara.